Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ba Ita Bace, kashi na 8 na marubuciya Nana Mira, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Wani irin sanyi ne ke ratsa ƙashinta wanda hakan ya nemi ɗaukewar numfashinta. Bata san sanda ta miƙe zaune ba tana fashewa da wani kuka gwanin ban tausayi. Yunwa take ji ga wani zazzaɓi da ya kawo mata farmaki. Duk jikinta ciwo yake mata. Sake kallon ƙofar bedroom ɗin ta yi sai kuma ta tashi da sauri ta koma ta zauna. Saboda kanta da ya wani irin sarawa. Ganin ba ta da zarafin tafiya ya sanya ta saukowa daga kan kujera. Ta shiga tafiya da rarrafe kamar ƙaramar yarinya. Sai da ta je bakin ƙofar sannan ta miƙe tsaye. Da ƙyar tana lumshe idanuwa. Murda handle ɗin ƙofar ta yi, ta tura a kanta ciki. Sauran jingina da jikin ƙofar ce tana toshe bakinta saboda wani irin ƙamshi da sanyi da suka cure waje guda. Sanyin yayi wa fatar ta yawa. Hawaye ne suka shiga zariya akan fuskarta kamar ta juya ta fita. Amma kuma yunwar da take ji ba za ta bar ta ta yi hakan ba. Tafiya ta fara kamar wacce babu laka a jikinta har ta ƙaraso gabansa. Kwance yake kan gadon ya rufe duk jikinsa da bargo. Shashshekar kukanta ta yi ta farka. Ta sanya ya farka don kwata-kwata baya iya bacci a waje mai hayaniya. A hankali ya yi bargon da ke jikinsa kamar ɗazu yanzu ma babu kaya a jikinsa. Da alama haka ya saba baya kwanciya da kaya. Kallon ta yayi sai kuma ya ja siririn tsaki. Yana faɗin, ke ni sa'anki ne da har zaki shigo min ɗaki? Girgiza mishi kai tayi sai kuma ta sake fashewa da kuka tana kifa kanta a gefen gadon. Da mamaki Zaki ya kalle ta don bai saba ganin mace mai yawan kuka irin haka ba. Tsaki ya yi sannan ya sanya hannunsa zai ture ta. Wani zafi ya ji a hannunsa hakan ya sa ya ƙara taɓa wuyanta. Cikin sanyin murya ya ce, ba ki da lafiya ne? Gyaɗa mishi kai ta yi. Haɗe rai ya ce, ba ki da baki ne? Tashi zaune ta tana murza idanuwanta cikin kuka ta ce, zazzaɓi nake yi kuma yunwa nake ji. Hararta ya ce, to tunda yunwa kike ji sai ki cinye ni. Sunkuyar da kanta tayi tana sake fashewa da wani sabon kukan. Baki buɗe Zaki ke kallon ta don shi a zaton sa ma ko aljanun ne suka dawo. Banda haka yarinya ta dinga kuka babu dalili. Haɗe ransa ya ce, ke wato ke shagwaɓaɓɓiya ce ko? Ita dai kukanta take bata sake kallon shi ba. Rufe min baki ko na kwaɗa miki mari. Haɗiye kukan nata tayi tana jan numfashi. Tsaki Aliyu ya yi sannan ya janye bargon. Jikinsa ya miƙe. Bai sake bi ta kanta ba ya fice daga falon. Turo bakinta ta tana bin shi da kallo sai kuma ta jingina da jikin gadon mai taushi kamar kujera. Lumshe idanuwanta tayi tana sauke ajiyar zuciya. Shigowa ya hannunsa riƙe da robar dabino sai wani pack na biskit. Ajiyewa ya gefen gadon sannan ya juya wajen freezer ya ɗauko mata fresh milk. Ya ajiye mata. Ya ce, to mayunwaciya sai ki ci. Kallon Mayara ta yi ya watsa mata harara sai ta sunkuyar da kanta. Tsaki ya sannan ya buɗe wata ƙofa ya shige ciki. Da sauri ta shiga ƙoƙarin buɗe robar sai dai kwata-kwata bata da ƙwari. Hakan ya sa ta sake fashewa da kuka. Turo ƙofar yana kallon ta ya ce, me kuma? Nuna mishi robar ta fuska shaɓe-shaɓe da hawaye ta ce, na kasa buɗewa. Wani takaici ne ya turnike shi ya girgiza kansa ya ƙaraso wajen. Fusgar robar ya buɗe sannan ya miƙa mata ya juya ya bar wajen. Dole ma gobe ya rabu da yarinyar nan. Idan ba haka ba sai ta saka mishi ciwon zuciya. Cikin sauri ta shiga cin biskit ɗin tana korawa da madara har ta cinye tas. Duk da babba ne sannan ta buɗe robar dabina. Wani irin lumshe idanuwa ce tana tauna sai da ta cinye na bakinta. Sannan ta buɗe idanuwanta tana kallon robar. Wani kyakkyawan murmushi ta yi barin ma da ta ga zuma kwance a kansa. A hankali ta sake ɗaukan wani ta ci tana murmushi. Har ta cinye na robar tas sannan ta ajiye robar. Sauke robar da ledar biskit ɗin ta a gefenta ta gyara zamanta kan gadon ta kwanta. Bargon ta za ta lulluɓa ta saki wani kyakkyawan murmushi. Har sai da beauty point ɗinta ya fito. Tana faɗin ƙamshi.
Tana faɗin haka ta rufe idanuwanta, nan da nan wani bacci mai matuƙar daɗi ya ɗauke ta. Kiraye-kirayen sallah asuba da aka fara ya sanya ya fito. Da mamaki ya ƙaraso yana kallon yadda ta kuɗindine cikin lafiyayyen bargonsa tana bacci. Ɗora hannunsa ya ƙugu yana kallon zallar raini irin na yarinyar nan. Tsaki yayi har zai tashe ta sai kuma ya rabu da ita. Da mamaki ya kalli robar dabino sai kuma ya tuntsire da dariya mara sauti. Ganin da ya tas ta cinye komai, babu abin da ta rage. Kallon ta yana faɗin mayya kawai. Sannan ya shige banɗaki don ɗauro alwala. Lumshe idanuwanta ta tana kai chocolate ɗin na ice cream ɗin bakinta. Cikin jin daɗi ta ce, "Yaya, Allah ya maka albarka." Murmushi ya ce, "Amin shalele. Yanzu dai na tsaraba ta zan tafi, kin ga dare na yi." Murmushi ce ta ce, "Yaya kenan. Ka tsaya na gama shan ice cream zan ɗauko maka." Bude baki ya zai magana wayarsa ta shiga ƙara. Kallon sunan da ke kan screen ɗin yayi sai ya ce, "Kin ga, idan kin gama ki kawo min ɗaki, sai an jima." Miƙewa ya fice, ta bi shi da kallo sannan ta ci gaba da shan ice cream ɗinta. Hankali kwance. Sai da ta shanye ta sannan ta tura robar ƙasan gadonta. Gudun kada mami ta shigo ta gani. Tashi ce ta zuge jakarta sannan ta ɗauki wata leda wacce ta zubo masa kayan ta fice da sauri. Tana ƙoƙarin buɗe handle ɗin ƙofar ta ji mami ta ce, "Maisha." A ɗan firgice ta juyo sai kuma ta saki ajiyar zuciya. Tare da shagwaɓe fuska ta ce, "Mami, kin tsorata ni. Ina za ki je a wannan daren?" Turo baki ce ta ce, "Ya Faruk zan kai wa tsarabarsa." Wani kallo mami ce mata wanda ya sanya ta sunkuyar da kanta. Cikin kakkausan murya ta koma ɗaki. Sanin halin mami wani lokacin ya sa ta bi gefenta ta shige ɓangarenta da gudu tana sakin kuka. Girgiza kai mami ta sannan ta shige, dama ta fito ɗaukar wa Janaral wani fayil ne. Yana duba fayil ɗin gabansa ya ce, "Kenan me kike nufi?" Numfasawa ta yi ta ce, "Zuwa yanzu ya kamata a ce Maisha ta daina shigewa Faruk saboda ka san alaƙar da ke tsakaninsu. Bayan nan kuma duk sun fara girma, akan me za ta dinga zuwa ɓangaren shi da irin wannan daren? Wannan bai dace ba yallaɓai. Ya kamata kai mata faɗa. Dan ni idan ne mata sai ka ce na takura mata." Zara gilas ɗin fuskarsa yana kallon ta. Ya ce, "To shikenan madam. An ji, insha Allahu za a gyara." Taya ce ta taɓe baki tana kallon Abura. Ta ce, "Wai dan Allah me kike nufi ne? Ni fa ina son Taj kuma zan yi duk abin da ya umarce ni. To meye matsala?" Girgiza kai Abura ta yi ta ce, "Ke ai saboda baki da hankali yasa kika gama yarda da shi. Kwata-kwata baki san kanki ba. Baki ga gatan da zaki yi mana ba, ya ki siyar da mu kamar yadda ya saba siyar da mata. Ya killace mu cikin gidansa, sannan ya saka mu a makaranta don mu samu kyakkyawar rayuwa. Amma ko kaɗan baki ga wannan ba, kin gwammace ki ci gaba da iskanci. Ni dai wallahi yanda Allah ya rufa mana asiri ya raba ni da wannan rayuwar, na bar ta har abada. Zan ci gaba da karatuna don na san wata rana zai amfane ni." Tsaki Amrish ta ce, "Ai sai ki ta yin karatun. Mu kam sai dai idan ba mu samu masu tayawa ba. Amma muddin muka samu wallahi sai mun ji daɗin rayuwarmu." Murmushi Taya ta yi tana kallon Amrish ta ce, "Faɗa mata dai. Ni kun san ma wane ne a target ɗina?" Girgiza kai suka yi. Tana murmushi sai da ta cije baki ta ce, "Zaki." Da sauri duk suka kalle ta sai kuma suka tuntsire da dariya. Haɗin rai ta yi. Khadija ta ce, "Lalle baki da hankali tab. Ke a ganin ki zaki zai kula ki? To ni tunda nake a tarihi ban taɓa jin ya kula wata mace ba. Iyakaci shi dai a kawo masa ya siyar ko ya ba da haya. Amma ban sani ba ko sai dare yayi yake tashi yana zuwa." Dariya suka yi dukkaninsu. Ta ce, "Ai kuwa ku zuba idanuwa ku ga, insha Allah sai haƙata ta cimma ruwa. Sai na yi rayuwa a fat ɗinsa." Miƙewa Abura ta yi ta ce, "Na fuskanci ba ku da abin yi shi yasa. Kun ga tafiya ta." Da rara suka bi ta har ta fice daga falon sannan Amrish ta ce, "Wake nawa ta je ke baki ne?" Haɗe rai taya ta yi ta ce, "Ina ruwanki, ba na son gulma." Murmushi ta ce, "Ni fa ina son guy ɗin nan dan shi ma ya haɗu." Wani kallo taya ta yi mata Kafin ta miƙe bata ce komai ba ta shige bedroom ɗin. Ganin yadda take bin shi da kallo ya sa ya haɗe rai yana kallon ta. Ya ce bar kallo na. Murguɗa mishi baki dai ta ce to kai ya aka yi ka san ina kallon ka? Baki buɗe zaki ke kallon ta da alama sai ya koya wa yarinyar na hankali. Ajiye turaren hannunsa ya ƙaraso gabanta yana kallon ta sai kuma ya nemi waje ya zauna. Da hannu ya mata alama ta zo. Ai kuwa ta tashi babu musu ta ƙarasa. Har za ta zauna ƙasa ya riƙe hannunta ya zaunar da ita gefensa. Turo baki ta cikin gunguni ta ce ni dai dan Allah ka bar riƙe ni bana son iskanci. Waro ido ya yi tare da tamke fuska kamar bai taɓa dariya ba. Ya sa tattausan hannunsa kan labbanta. Sannan ya murza da ƙarfi. Kuka ta saki tana rufe hannunta ƙara murɗewa yayi da duk ƙarfinsa. Kuka take sanya amma ya ƙi bata damar haka. Aƙalla ya kai wajen minti 5 sannan ya saki bakin. Yana jingina da jikin kujerar. Rushewa ta da kuka jin yadda bakinta yake raɗaɗi. Ga wani irin ja da yayi. Shi kuwa idanuwansa a lumshe suke kusan minti 2 yana jin kukan nata. Ganin tana son rikita ƙwaƙwalwarsa ya sa ya jawo ta, ya matse hannunta sosai. Mayara ba ta da wani ƙarfi dama ba ƙiba ce da ita ba. Kallon ta da idanuwansa ya ce yi mana shiru. Ta yi shirin amma kuma hawaye na ci gaba da zubowa idanuwanta. Ya sunanki ya tambaya. Girgiza kanta ta yi cikin shekar kuka ta ce Muhaira. Hararta ya ce malama asalin sunanki. Zumburo baki ta ce Aisha. Sakinta ya ce matsa daga kusa da ni. Tashi ta yi bayan ta ƙura mishi idanuwa. Kin ga idan ina yi miki magana ki daina kallo na haka mayya kawai. Hararsa ce ta ce wallahi ni ba mayya ba ce. Girgiza kansa ya yi murmushi yayi ya ce wata rashin kunya kike mun ko? Zan yi maganin bakin rashin kunyan nan. Sai da ta sake turo baki gaba ya kai hannu zai riƙe bakin. Aiko ta tashi da gudu ta bar wajen. Murmushin mugunta yana faɗin yarinya baki san waye ni ba. Tafiya suke tana ba su labari. Sai dariya suke banda Maisha wacce ta haɗe ranta kamar bata taɓa dariya ba. Lura da haka ya sa Fatima ta ce takwara meye matsalar ne? Numfasawa Maisha ta ce ba komai kawai bana jin daɗi ne. Ina son na je gida. Murmushi Fatima ce ta ce ke dai ki daina zurfin ciki wallahi. Ko za ki ɓoye kuwa wani abun ai ni na yi zaton za ki iya faɗa min. Dan Allah ki magana mana. Kallon ta Maisha ta yi hawaye kan fuska ta ce takwara ina cikin matsala. Ban san ya zan yi ba kuma ban san wa zan faɗa ba. Hankali na a tashe yake. Tsayawa Fatima ta tana kallon Maisha ta ce kin bar ni cikin duhu Maisha faɗa min menene ya dame ki. Share hawayen fuska ta ce bari mu je gida don Allah. Numfasawa ta ce to shikenan. Nan suka ci gaba da tafiya don fita daga makarantar. Da sallama ta shigo falon babu kowa gidan shiru kamar ruwa ya cinye. Da alama mami ma ta fita. Rike hannun Fatima ta suka shige ɓangaren ta sai da ta rage kayan jikinta sannan ta zauna. Da sauri Fatima ta ce yanzu faɗa min. Ajiya zuciya ta sauke sannan ta ce wallahi na kamu da soyayya ne kuma da ɗan uwanmu. Gashi ban san ta ya zan tunkare shi da maganar ba. Fatima ban taɓa jin son wani ɗan adam irin shi ba. Ni kaina ban san yaushe na fara son shi ba. Tun ina ƙaramar yarinya rabon sa da ƙasar nan kuma har yanzu bai dawo ba. Amma ana saka ran nan ba da jimawa ba zai dawo. Yana da mata har da 'ya. Yanzu ma an yi masa kuciya ne shine ya bar ƙasar gabaki ɗaya. Ranar mami ta nuna min hotonsa. Tun daga ranar ban sake bacci mai daɗi ba. Kullum shi nake mafarki ban san ya zan yi ba. Takwara don Allah ki taimake ni. Ta ƙara shi magana tana sakin wani kuka mai ban tausayi. Rike hannunta Fatima ce tana goge mata hawayen fuskarta. Ta ce ya isa haka ƙawata. Insha Allahu za ki zauna da shi matsayin mijin aurenki. Kar ki sanya a kanki damuwa kin san yanayin larurarki. Kina da buƙatar kulawa ta musamman. Dan Allah kar ki sanya komai cikin ranki yanzu yaushe ake sa ran zai dawo.
Numfasawa ce ta ce, "Mami bata faɗa ba, amma ni ina son kafin ya dawo na je masarauta dan ina da buƙatar haɗuwa da shi." Murmushi Fatima ce ta ce, "Shikenan, kar ki damu, zan taimaka miki. Insha Allah. Kawai abin da zaki yanzu shine ki yi ƙoƙari ki gano sanda zai dawo ƙasar nan. Daga nan komai zai zo da sauƙi insha Allah." Rungume ta Maisha tai tana dariya ta ce, "Na gode sosai takwara. Allah ya bar mu tare." Tana murmushi ta ce, "Amin takwara. Yanzu dai ba wannan ba kenan, ba za ki ba wa Najib dama ba." Hararta ce ta ce, "Ni fa ko da wasa bai taɓa burge ni ba. Kuma har ma fada ya ce zai same shi ya faɗa masa ya rabu da ni. Akan me ta?" Dariya Fatima ce tana kallon ƙawarta. Ta ce, "Lalle ma ke ɗin nan magana har wajen fada ta je, lalle abin naki ya girmama." Miƙewa Maisha ce ta ce, "Naki wasa ne, bari na kawo mana abinci." Daga nan ta tashi ta miƙe ta fice daga ɗakin. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.